Assalamu alaikum jama'a, sunana Bimere Aboki aka ɗan Arewan Lagos kamar yadda kuka sani.
Akwai mai bakin magana a yau ma na zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana.
Ok, Fresh Emir, akwai bakin magana, ni ma yau zan yi magana. Eh to, abubuwa da dama sun burge ni a cikin tafiyan nan da ake, saboda na ɗaya ka zo da concept ɗinka, ba wai ka kwafi wani ba. As Fresh Dude ka fito da concept ɗinka. Da na biyu kuma ga faɗakarwa akan almajirai, ga faɗakarwa akan jami'ai, abin da lecturers suke yi wa 'yan mata sun je karatu, dai irin wannan abubuwan gaskiya ya burge ni matuƙar gaske. Ok, shawara ta ɗaya shine da na fara ganin episode 1 ɗin nan, yanda aka yi wani maganan farko a ciki da aka yi jam'u, aka haɗa kowa da kowa da kowa da kowa, aka ce aka faɗa wani kalma wacce ba ta da daɗi. To shine zan ce nan gaba dan Allah, wanda aka ce da manyanmu da yaranmu da shugabanni, kuma wanda muna da malamai, muna da bayan Allah, muna da shugabanni na gari a nan arewa, da kuma kowa akwai jama'a na Allah ba sa karewa, amma to sai aka yi jamu aka ce duk ba mu da hankali.
Zan yi batu ne kan arewa, daga yara manya da tijan mu ɗaya ban cirewa, ba mu da hankalin ganin muciji mu yi kashewa. Na lura da yammu baya kishin arewa. Yaushe ne za mu fara kishin arewa? Yaushe ne za mu yi hankali mu kilewa?
To wannan kalmar nan bai mun daɗi ba gaskiya. Next time sai a gyara. Ok, to yanzu tun da an kammala season 1 kuma alhamdulillahi, duk da dai kowane ɗan adam baya rasa kuskure a rayuwa. To season 2 ina son idan za a fito da season 2, ina so a taɓo mana industry ɗinmu, wanda mutanenmu na nan arewa ba sa kishin abin da muke yi a industry. 'Yan kudu ba wai sun fi mu iyawa ba ne. Mu a kudu aka haife mu, a nan muka girma. To muna ganin cewa idan muka ci gaba da kwaikwayon 'yan kudu, ta yaya za mu kai labari? Wanda a da idan za ka yi waƙa in baka sa Hausa ba, baka kai mawaki ba. Sai gashi yanzu kuma 'yan arewa wai su suna nema su dinga sa Yarbanci. Me yasa ba mu da kishi? Ina muka bar yaren mu, wanda duk a Afirka babu yaren da ya kai Hausa ɗaukaka? To ina sa a yi magana akan industry, audience ɗinmu, fans ɗinmu, ya zamanto suna kishin mu, suna jin waƙan mu, kuma suna ba mu support. Idan ma haɗa show su zo su shiga. Idan mun yi wani abu da ba daidai ba, ba wai ku ɗauka ku ta yaɗawa ba kuna wannan ku muna message. Shi yasa muka buɗe yanar gizo-gizo, turo mana da sako, ne akwai gyara a kaza, ya kamata kaza kaza kaza, shine daidai. Sa'annan kuma again a yi magana akan mu da kanmu 'yan industry da muke wa juna hasada, wanda yanzu na ga wani abu da yake fitowa, kaga ana ɗaukar tsiraicin mutum ana turawa. Idan kai wannan, me gain ɗinka? Me gain ɗinka? Ka san how long ya yi take ɗinsa before ya yi build up ɗin career ɗinsa? Baka san tashi ka faɗi ɗin da ya yi ba kafin ya yi build up ɗin career ɗinsa. Kawai ka zo rana ɗaya za ka zo ka ɓata mai rayuwa saboda ya ɗan waye baya kuskure a rayuwa. Ka tashi ka ɗau tsiraicin mutum ka tura a duniya su gani, me ka samu? Me gain ɗinka? So irin wannan abu ina son na faɗa wa mutanenmu na industry ɗinmu, mu ba wa kanmu brain, mu san abin da muke yi. Ba yanzu ba fa, future, akwai future, kuma a future za san who is who. Saboda yanzu za mu iya muna fake ɗan abubuwa around ɗinmu, amma by the time da ka fara tara iyali, nan ne za mu san cewa yes, ka kai namiji.
Akwai mai bakin magana a yau ma na zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana.